Suka ce sun siya 262,000, shine na ce ban siyar ba.
Tunda wannan abu ya faru, ba ma iya bacci da ni da iyalina.
Ya taimaka mun mu samu gurin zama, kuma ni ba za ni gida, ba za ni garinmu ba. Yara da duk a nan suke.
Tsofaffi ne ma ba sa fita nema, ‘ya'ya sun nemo sun kawo da za mu ci. To a ina za mu je? Muna neman alfarma, muna neman adalci. Gwamna, ka taimaka mana akan wannan zalunci da aka haɗa baki ma'aikatanka da ka ɗoro a kai wanda suka nemi daƙile mana haƙƙinmu.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana, dan Allah gwamnan mu mai adalci, ina za mu kai ƴaƴayenmu, ina za mu kai su, gwamna?
Al'ummar unguwar Gama kenan waɗanda aikin zaizayar ƙasa ya shafa, kuma gwamnatin Kano ta ce ta biya diyyar da ta haura naira miliyan 600. Bankin Duniya ta hannun gwamnatin Kano ne dai suka tunkari aikin daƙile ci gaban zaizayar ƙasa a unguwannin Bulbula, Gayawa, Gama da sauran unguwanni da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomin Nasarawa da Ungogo. Mutanen dai sun ce diyyar da aka ce za a basu bata taka kara ta karya ba, domin ba za ta sama musu ko da fili ba, balle matsugunin da za su koma. Daga cikin mutanen da aka biya diyya har da wanda aka baiwa naira 200,000 a cewar su. Ko da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da fara biyan diyyar a ranar Alhamis 8 ga watan Mayun shekarar 2025, an hana su cewa uffan a wajen taron, duk da cewar kafin ranar taron sun rubuta takardar korafinsu a rubuce.
Sai suka ce sun siya 262,000, shine na ce ban siyar ba.
Shine sai aka ce gwamna yana taimako, to gwamna ka taimaki yara marayu ne wallahi.
Nawa aka siya ku? Nawa aka ce za a baku?
Wallahi ba ma su fito da takardar ba.
A'a, nawa aka ce za a baku kuɗin, ko ba ma magana kuɗi?
Wallahi ba su magana ba ma. Ya je ya je ya baro wajen sana'arsa ya taho, ya baro ya taho. Wallahi ya je ya yi wajen su takwas, har yanzu ba su ce ga takardar ta fito ta kuɗi.
To mu yan korafi an ce banda mu abun mu mu she a hankali. To she a hankali a gidajen mu fa muke. Kuma sun zo sun auna mu, sun ga gidajen mu ba ginin ƙasa ba ne, dukkan mu ginin bulo da bulo ne. Gaba ɗayan su yawancin su yawanci ma duk gidajen marayu ne. Iyayen su sun mutu, sun mutu. A kowanne daga ciki ma tsofaffi ne ma ba sa fita nema. ‘Ya'ya sun nemo sun kawo da za mu ci. To a ina za mu je? Muna neman alfarma, muna neman adalci. Gwamna, ka taimaka mana akan wannan zalunci da aka haɗa baki ma'aikatanka da ka ɗoro a kai wanda suka nemi daƙile mana haƙƙinmu, suka nemi ci mana zarafi, su tozarta mu, su wulaƙanta mu, su tarwatsa mu, wanda yanzu ɗan haya ma, yanzu ɗan haya in yana da ‘'ya'ya ma zaka kama haya ya an tambaye ka ‘'ya'yanka nawa.
440. An ce je nema kan kuɗi ya zo, in kuɗi ya zo kar mu ki tashi. To kuma yanzu mu nema ba mu samu na kuɗi haka ba, kuma gida ya yi wuya, ko haya babu. Muna nema taimako, muna nema taimako, ba inda zan kwana.
Ya aikin nan ma hanya ce ta biyo da shi ta gurinmu, gurinmu ba lalacewa yayi ba. Muna nema a yi mana adalci akan gidajenmu. An zo an yanke mana hukuncin da gidajenmu ne. Wannan abun ba a yi mana adalci ba, a zo a yi mana adalci. Mu kawai adalci muke buƙata.
Ga yara, ga mata uku ne a gidan, ga ƴaƴayenmu su 18 ne, ga mai gidanmu, ka ci na safe kana neman na rana.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana, dan Allah gwamnan mu mai adalci, ina za mu kai ƴaƴayenmu, ina za mu kai su, gwamna?
Ya taimaka mun mu samu gurin zama, kuma ni ba za ni gida, ba za ni garinmu ba. Yara da duk a nan suke.
Lokacin da duk muke gudanar da taro, an gaya mana cewa Allah da kowa zai dara abin da za a masa, har zai mu je ya mallaki kwatankwacin gurin shi ko wani abu makamancin haka. Daga baya kuma da suka zo, bayan sun buɗe fayil, suka dinga sanar da mu abubuwan da su ba kowa, suka nuna za su bani ni abin ɗan kaɗan ne, wanda gaba ɗaya in nace zan gina iya ɗakuna na ma, ni ba ma zai gina min ɗakuna na ba.
Tunda wannan abu ya faru, ba ma iya bacci da ni da iyalina. Gaba ɗaya ba ma iya bacci. Saboda haka mai girma gwamna, ka duba wannan al'amari. Jiya da muka je taro, an hana mu ma magana akan korafin da muka zo da shi. Akwai mutumin da karkarwa ma ya fara yi akan wannan abun.
Al'ummar da lamarin ya shafa dai mafi yawa daga ciki iyaye ne na marayu masu ƙaramin ƙarfi da suke ganin hakan tamkar raba su da matsugunansu ne ba tare da ba su kuɗin da zai maye musu gurbin wani ba, duba ga tsadar kayan aikin gini kamar siminti da sauransu. Dalili kenan da ya sa muka tuntuɓi kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano Dr. Dahir M Hashim, sai dai mun yi ta kiran wayar sa bata shiga ba. Haka kuma mun aike masa da saƙon karta kwana ta SMS da manhajar WhatsApp, amma har zuwa lokacin da muke kammala rahoton bamu ji daga gare shi ba. Al'ummar dai sun ce suna da yaƙini cewar wannan kulla-kulla da aka shirya babu sanin gwamna Malam Abba Kabir Yusuf, a don haka suka mika kokon barar su a gare shi kai tsaye da ya duba lamarin kasancewarsa mai adalci, tausayi da jin kan talakawansa, domin an ce za a fara kaddamar da aikin a ranar Talata mai zuwa, gashi kuma ba su san inda za su sa kansu ba. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.